Masarautar Rano ta sake zama cibiyar jan hankali ga masu nazarin tarihin Hausawa bayan da ɗaliban nazarin sashen koyar da Hausa na Kwalejin Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kumbotso a jihar Kano suka kai ziyarar ilimi domin nazarin kayan gargajiya da tarihin rayuwar Malam Bahaushe. Ziyarar ta mayar da hankali kan yadda Hausawa suka rayu a zamanin da, irin kayan al'adunsu, kayayyakin abincinsu, tsarin sarautar gargajiya da kuma hanyoyin da suke bi wajen adana tarihinsu tun kafin zamani ya sauya fasalin rayuwa. A yayin ziyarar, ɗaliban sun zagaya wuraren da ake adana kayan tarihi, inda suka ga kayayyakin noma, na girki, na masarauta da sauran ababen da suka kasance ginshiƙin rayuwar Hausawa a da. Shugaban sashen koyar da Hausa na Kwalejin Ilimi ta Sa'adatu Rimi, Dr. Garba Yakubu, ya bayyana cewa masarautar Rano ta kasance ɗaya daga cikin manyan cibiyoyi da suka taka muhimmiyar rawa wajen kare al'adu da tarihin Hausawa.
Shekara dama mukan ziyarce su domin mu je mu tafi da ɗalibai su ga tarihi na asalin Hausawa ɗin da irin abubuwan da Hausa suka mallaka da irin abubuwan da suke iya bunƙasa harshen Hausa. Yanzu abun nan kamar yadda wayannan yara suke, alhamdulillah, da muka je da su akwai mutane yara da yawa, akwai abubuwa na tarihi da yawa wanda ba su san shi ba. Misali, abin nan kaga kamar wannan tarihin an zo sun ga irin zaninnika da suke na al'ada Hausawa, duk sun kalli irin wayannan sun gan shi, saboda a nan yaran sun samu ilimi mai zurfi ƙwarai da gaske kuwa, domin ko wannan shine na tabbatar shine tarihin wani na shiga fadar Sarkin Rano, wanda kuma bana tsammani ma sun taɓa arangama da wata fada wacce za su ce sun ganta. To shi aka nuna musu zuriya yadda Hausa take, yadda al'adun Hausa suke a wannan waje. Ai shi yasa ma abin nan manhaja ma gaba ɗaya ma ta zama ta nuna cewa dole ne sai an ɗebi yara an fita sun gani ganin ƙurilla kenan da ake faɗi. Ai mu Hausa shine ake kiran wannan ganin ƙurilla. Maimakon a karanta musu a cikin aji an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, to shine in aka yi su za su ga abu zahiri wannan a wannan waje. Duk irin abin da ake koyar da su din na haka za su ga su nuna musu cewa wannan shine kaza, wannan shine kaza, sun gani da idanunsu, za su iya taɓa shi, za su iya gani. Wanda kuma ba za a iya taɓa ba kuma za a iya jin sa ko kuma za a iya ganin hotunan su, za a iya ganin su abin da haka shine da abin da sa ake fita su wannan. Kaga abin da wannan sun samu ilimi mai zurfi a nan waje haka, tunda za su iya tabbatar cewa mun gan shi da idanunmu. Kamar yadda abubuwa ake cewa zamani ya zo din haka, yawanci waɗansu iyayen nasu ma yara ne, to amma mukan so su je wajen dattijai masu ɗan shekaru da dama su yi masu tambayoyi akai abin da sun tambaya a me kaza, me kaza. Kuma daga nan mu ma aji mukan yi musu ma irin waɗannan abin da darasi wanda za mu tura su su je samu iyayen nasu ko kuma su tafi inda za su je su nemo wani bayani wanda zai tabbatar cewa waɗannan al'ada ce ta Bahaushe zuriya.
Bayan bayanin shugaban sashen, an ci gaba da ziyarar inda ɗaliban suka ƙara fahimtar yadda ake adana kayayyakin gargajiya da tsarin rayuwar Hausawa, wanda masana ke ganin yana taimakawa wajen haɗa abin da ake koyarwa a aji da abin da ke cikin al'umma. Cewar Dr. Garba Yakub, Rano tana ɗaya daga cikin Hausa bakwai, kuma masarautar ta ci gaba da riƙe martabar al'adun gargajiya duk da sauye-sauyen zamani. A wani ɓangare na ziyarar, sashen koyar da Hausa ya karrama mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Alhaji Muhammad Isa Umar Autan Bawo na 19, da takardar yabo da girmamawa bisa gudunmawar da yake bayarwa wajen bunƙasa al'adun gargajiya, kare tarihin Hausawa da ƙarfafa harkokin adabi da ilimi. Haka kuma an karrama Bashir Muhammad Kano, wakilin tarihi na Rano, saboda irin gudunmawar da ya bayar wajen haɓaka ayyukan sashin da kuma adana tarihin al'umma. Masu lura da al'amuran al'adu sun ce irin wannan haɗin gwiwa tsakanin cibiyoyin ilimi da masarautar gargajiya na taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da cewa tarihin Hausawa bai ɓace ba, musamman a wannan lokaci da al'umma ke fuskantar ƙalubalen sauyin al'ada. Ziyarar ta zama darasi ga ɗalibai cewa al'ada ba wai abin da ya shuɗe ba ne kawai, ita ce tushen fahimtar harshe, tarihi, sarauta da rayuwar al'umma baki ɗaya. Gaddafi Isiyaku Muhammad, MGR Broadcast.